الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci mai albarka cikin yinunnukan watan Ramadan, yau 24 ga wannan wata mai albarka na Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. 24 kenan ga watan Maris shekara ta 2025 miladiyya. A nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma wanda da yau ne muke fatar za mu cike kwanakin da za mu gabatar da tafsiri na wannan shekara a wannan masallaci da yardar Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da muka karanta a baya suka zama daidai, Allah ya ba mu lada a kai, ya shiryar da mu da su, kuma ya ba mu damar yin aiki da su. Abubuwan da muka karanta ko muka faɗa a kan kuskure ko ba daidai ba, daga gare mu yake kuma daga shaiɗan ne, ba daga gare shi ba. Muna fata Allah ya raba mu da sharrinsa kuma Allah ya gafarta mana. Mun yi karatu ne a cikin Suratul Isra, mun fara daga farkonta, yau kuma za mu yi karatu zuwa aya ta 39, wanda da shi ne za mu kammala abin da za mu karanta a cikin wannan sura a wannan lokaci in Allah ya so. Akwai ayoyi da suka rage guda biyu waɗanda su ne za su zama ɗauraya ga dukkan abin da muka karanta a baya, wanda su ne za su zama jigon darasinmu a yau da yardar Allah. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Na'am.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد ملوما مدحورا.
ولا تجعل
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kullu zalika, dukkan abin da ka ji an ambata a baya, na daga ayoyin hukunce-hukunce akan kayi ko kar kayi, kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Haƙiƙa laifin cikinsa, mummunan aikin cikinsa ya kasance abun ƙi ne a wurin Ubangijinka. Zalika mimma auha ilaika rabbuka min al-hikma. Kuma duk abin da kaji an faɗa ɗin nan yana cikin abin da Ubangijinka ne ya maka wahayi da shi na daga hikima. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Don haka kai kuma kar ka sanya wani tare da Allah abun bauta wanda zai zama na daban ba Allah ba. Fatulqa fi jahannam. Idan kai haka za a jefa ka a cikin jahannama. Maluman, kana matsayin abin zargi, madhuran, kana matsayin abin wato taɓarwa ko abin tsinewa da ɗebewa albarka. Allah.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi hukunce-hukunce a cikin ayoyin da suka gabata har guda 25 a cikin ayoyi guda 17. Waɗannan ayoyi duka sun ƙunshi Allah ya ce a yi, Allah ya ce kar a yi. To galibin abubuwan da suke ciki shine na kar a yi, duk da cewa akwai abubuwa na umarnin a yi. To amma sai Allah ya ce kullu zalika, bi ma'ana kullu ma zukira, duk abin da ka ji an faɗa ɗin nan, ko kullu ma maza wa sabaka zikruhu, duk abin da ka ji a baya an ambata shine ma'anan zalika a nan. Duk da cewa abubuwan da aka faɗa suna da yawa, ba zai zama ƙwaya ɗaya ba. To amma sai Allah ya yi somarin su gaba ɗaya, sai ce ya zama zalika, saboda hukunci ɗaya ne daga wurin Ubangiji ɗaya. Don haka kar ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, dukkan su kamar abu ɗaya ne. Shi yasa Allah ya kira shi da zalika. Kullu zalika kana sayyi'uhu, ko kuma kullu zalika kana sayyi'atan, wanda shine ƙira'ar mafi yawan malamai. Ƙira'ar waɗanda suke karanta da sayyi'uhu su ne ƙira'ar malaman Kufa da malaman Sham. Ibnu Amir Ash-Shami da shi da malaman Kufa da Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf su suke karantawa da sayyi'uhu inda rabbika, wato munin laifinsa a wurin Ubangijinka abun ƙi ne, abun ƙyama ne. Amma duk sauran suna karanta kullu zalika kana sayyi'a, dukkan wannan sabo ne, laifi ne a wurin Ubangijinka, makruhan, wanda Allah baya so, wato maluman inda rabbika, wanda Ubangijinka yake zarginsa, yake kyamatarsa, kuma Allah baya so. Wannan shine ma'anar kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Abubuwan da Allah ya hanamta da wanda ya sa a cikin wannan, Allah ya kira shi da sayyi'uhu, duk da cewa a ciki akwai abubuwan da Allah ya hana bi itibari wato zati sayyi'a, as-sayyi'atu bi zatiha, wanda Allah ya haramta. Daga ciki Allah ya ce kar a yi kisan kai, kaga shi kansa sayyi'a ne. A ciki Allah ya ce kar a kashe yara ƙanana don tsoron talauci, wannan sayyi'a ce. A ciki Allah ya ce kar a yi zina ko kar a kusance ta, wannan sayyi'a ce mai zaman kanta. A ciki Allah ya ce kar a ci dukiyar malaya, wannan sayyi'a ce mai zaman kanta. Duk abubuwan da Allah ya ce kar a yi, kar a faɗi wa iyaye magana ta ɓacin rai, kar a musu tsawa, wannan duk abubuwa ne waɗanda Allah ya hana. To su kansu sayyi'atun ne fi zati nafsiha. Akwai kuma abubuwan da Allah ya yi umarni ya ce a yi. Allah ya ce a bayar da haƙƙi wa miskini. Allah ya ce a bayar da haƙƙi wa mutum na kusanci, wato dangi kenan. Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Duk abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki su kuma cewa ya yi a yi su, sayyi'a ɗin a cikinsu shine bi itibari na ƙidihi ko bi itibari diddihi. Abin da yake kishin wannan abin da Allah ya ce a yin kishiyarsa ya zama shine sayyi'a ɗin. Saboda al'amru bi shay'i nahyun an diddihi, duk abin da Allah ya ce a yi to ai ya hana yin abin da ba shi ba ne. Don haka sai Allah ya ce masa sayyi'a, bai ce duk abin da Allah ya faɗa akwai sayyi'a akwai hasana, ka yi sayyi'ar ka yi hasanan ba, sai ya ce kar ka yi sayyi'ar, saboda idan ba ka yi sayyi'ar ba to ai za ka yi hasana ɗin, idan kuma ka yi sayyi'ar to ba za ka yi hasanan ba. To shi yasa sai Allah ya ɗauki ɓangaren sayyi'a, saboda abin da malamai ke cewa idan an samu alhazar da al'amr to ana mai da hankali akan alhazar, saboda in an ce a yi ɗaya ɓangaren kuma an ce a bari, to sai a fi mai da hankali akan a bari, domin idan an bar mummuna to kuma za a yi kyakkyawa ne a ɗaya gefen. Amma in ka bar mutum ya yi kyakkyawa baka ce masa kar ya yi mummuna ba, to zai yi wala talbisul haqqa bil batil, za a rinka haɗa mummuna da kyakkyawa. An fahimta? To amma in ka hana shi mummunar to an zauna lafiya, sai ya zama sauran abin da ya rage kyakkyawan ne. Amma idan ka ce ka yi kyakkyawa baka hana shi mummuna ba, to zai yi kyakkyawan kuma ya yi mummuna, mummunar kuma za ta iya cinye kyakkyawa. To wannan shi yasa Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Yanzu ya kamata mu dan yi tushi, menene da menene abubuwan da Allah ya ce ya hada su ya ce zalika. Tun daga ayar farko, la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataq'uda, Allah ya hana yin shirka.
Allah ya sake jaddada wannan, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ya sake hana yin shirka, ya tabbatar da dole a yi tauhidi. Sannan daga ciki Allah ya yi umarni akan a yi biyayya wa iyaye, wa bil walidaini ihsana, a kyautata musu. Hukunce-hukuncen da suka shafi iyaye guda biyar ne a jere. Daga ciki shine in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Kar ka yarda idan kuna magana da mahaifinka ko da mahaifiyarka ka ce asha, ka ce tir, ballantana ka faɗi wata magana da zaka bakanta musu rai ko ya kai ga kai zagi. Sannan daga ciki Allah ce wala tanharhuma, kar su yi wani abun da baka so kai kuma kai musu tsawa. Su kar su sa ka kai tsaki, su kuma kar su yi abun da suka ga dama kai kuma ka musu tsawa. Shine wala tanharhuma. Sannan daga ciki Allah ya yi umarnin cewa idan ka zo magana da su ka riƙa magana ta girmamawa da ladabi, shine wa qul lahumu qawlan karima. Sannan daga ciki Allah ya ce idan ka zo yin magana da su karin ko idan ka zo kowane al'amari a gaban gare su ka kaskantar da kanka gaba gare su, ka ba su damar da za su sa ka su hana ka abin da suka ga dama, in dai ba ya saba da dokar Allah ba sai ka yi. Shine waqfid lahuma janaha dhul. Sannan daga ciki akwai ka ji tausayin su, ka ji kansu minar rahma. Sannan ka riƙa roƙon Allah ma ya ji kansu, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To bayan haƙoƙi na iyaye, to sai kuma Allah ya sa haƙoƙi na ƴaƴanka kai kuma. Haƙƙi na farko shine kar ka kashe ƴaƴanka, kamar yadda kai ka tashi ka samu iyayenka ba su kashe ka ba, wanda inda sun kashe ka da ko labarin ka ba za a yi ba, ballantana a zo ana karanta maka waɗannan ayoyin. Kai ma kar ka kashe naka ƴaƴan, shine wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Sannan da ka zo duniya ka samu arziki wanda ba iyayen ne suka baka ba, Allah ne ya baka, har ka zo yanzu Allah ya ce ka ba su kai ma daga ciki. ‘Ya'yanka kai ma kar ka kashe su don tsoron talauci, yadda Allah ya baka bai yi shawara da iyayenka ba, haka su ma ‘ya'yanka Allah zai ba su ba sai ya yi shawara da kai ba. Don haka ba su za su cinye arzikinka ba, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sannan daga cikin dokokin nan akwai dokar wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ya haramta yin duk abin da zai iya kai ka ga ka aikata zina, ba wai sai ka je ma ga zinan ba ita kanta. Sannan daga cikin dokokin nan akwai wala taqtulun nafs allati harrama Allahu illa bil haqq. Duk wata rai wanda Allah ya haramta kar a kashe ta, to kar ka kashe ta ko ran wane ne, sai idan akwai haƙƙi na shari'a da ya yarda a iya kashe wannan rai kafin ka kashe, sai ya zama Allah ne ya ce a kashe, kuma Allah ya ce kai ne za ka kashe, kuma Allah ya ce wannan ɗin da za a kashe shi za a kashe. Sai an cika abubuwa guda uku. Na farko shine ya zama laifin Allah ne ya ce a yi kisa a kai, ba kai ne za ka ƙirƙiro kaza ya kai a kashewa ne ba, sai idan Allah mai rai ɗin ya ce a kashe rai ɗin. Na biyu, sai ya zama wanda kake so ka kashe shine wanda Allah yake nufi a kashe, domin ana iya aikata laifuka kuma wani ya yi aikin da ya kai a kashe, amma shi Allah ya ce kar a kashe shi saboda yana da wani defense. Sannan na uku kuma sai ya zama kai ne Allah ya ce kai kisan, shine bil haqq. Akwai mutumin da ya ga kisa a gabansa, an yi kisa a gabansa, wanda ya yi kisan kuma yana hannunsa, amma Allah bai ce shi ya kashe ba. To haka in ba kai ne Allah ya ce ka kashe ba, kar ka kashe, shine illa bil haqq. Sannan yana daga cikin dokokin Allah a cikin waɗannan ayoyi akwai maganar haƙƙin wato ‘yan uwa da dangi bayan haƙƙin iyaye, shine wa ati dhal qurba haqqahu. Duk wanda yake danginka makusanci akwai haƙƙi da yake da shi a kanka, ka ba shi haƙƙinsa. In baka bayar a nan ba, za ku je lahira a nemi haƙƙin. Wal miskin, dukkan matalauci, mabukaci, maras akwai, yana da haƙƙi a kanka idan kai mai akwai ne, to ka ba shi haƙƙinsa. Wabna sabil, dukkan matafiyi wanda ya biyo garinku ko da ba ɗan gari ba ne, yana da haƙƙi a kanku idan kuna da shi ku taimaka masa idan guzurinsa ya yanke. Sannan kuma wala tubazzir tabzira, Allah ya hana kashe kuɗi ta hanyar almubazzaranci. Allah ya hana ɓarnar kuɗi, Allah ya hana ɓarnar dukiya, Allah ya hana wauta a wajen kashe kuɗi. Kar ka yi rowa, ka yi ƙanƙamo ya zama ka hana, kar kuma ka zo bayarwa ka zama wawa ka bayar gaba ɗaya, fataqa'u da maluman mahsura.
Shi kuma wannan aya ce da ta hana rowa kuma ta hana kwaɗayi. Kar ka yi kwaɗayi ta hanyar da zai sa ka hana, ka ce kai tsananin naka kawai sai ka cinye saboda tsananin kwaɗayi da mayata. Kar kuma ka sake ka zama, kar ka yi rowa kai shine ka hana, kar kuma ka zama ka bayar gaba ɗaya ta yadda zai zama kai kuma ka zama kamar wawa. To wannan shine abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Sannan kuma daga ciki akwai dokar yadda ake mu'amala da talaka mai nema. Idan mabukaci ya zo nema, sun kasu kashi biyu. Akwai mabukacin da ke da haƙƙi da Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu. Akwai mabukacin da baya da haƙƙi. Mabukacin da yake da haƙƙi shine irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga su akan ya halatta su yi roƙo. Su ne wanda Allah ya ce a ba su, walladhina fi amwalihim haqqun lis-sa'il, wanda duk ya cancanta ya yi roƙo ya tambaya baya da shi, ya kai makura a cikin talauci, bukatarsa ta sa kowa ya san mabukaci ne, kuma neman da yake yi akan abu na larura ne, abinci zai saya, magani zai saya na jinya, harka ce da ta shafi wajibi na rayuwa wanda dole sai da shi kafin rayuwa ta zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yarda ya yi roƙo hatta ya ji da qiwaman min aish, har ya samu abin da zai tsaya da kafarsa ya zama ya kauda wannan lalura. Daga ya haka kuma sai ya daina roƙo. Kashi na biyu shine wanda aka hana shi roƙo, to kai kuma an hana kar ka bashi. Shine mutumin da yake yin roƙo takassuban, wanda ya mai da roƙo ya zama masa sana'a. Yana da ƙarfin da zai je yayi sana'a, ya ƙi yayi sana'a. Yana da lafiyar da zai je ya nema, ya ƙi ya je ya nema. Ko kuma yana da daidai gwargwado amma ya mai da kansa cikin waɗanda ba sa da shi gaba ɗaya. Yana tarewa waɗanda ba sa da shi, idan ya karɓe sai ya zama kai ka bashi, waɗanda suka cancanta kuma ba su da gurbin da za a ba su. To irin waɗannan Allah ya hana su roƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su roƙo, kai kuma in su roƙe ka kar ka ba su. Ba irin su ne ake cewa ba. Shi yasa Allah yake cewa idan ka zo ma irin waɗanda suka cancanta a ba su sun roƙe ka, kai kuma baka da abin da zaka ba su, fa qul lahum qawlan maysura, sai ka gaya musu magana mai daɗi, sai ka gaya musu magana mai kyau. Amma waɗanda ba su cancanta ba, su waɗannan ka gaya musu baƙar maganar da za ta sa gobe kar su sake, kuma kar ka ba su. Kamar maroƙa waɗanda suna da kuɗi amma suna ci gaba da roƙo, kamar sauran mutane da suka mai da bara ta zama sana'a, waɗanda suke zubar da mutuncin kansu, su zubar da mutuncin addini, da kuma waɗanda suke zuwa suna kirari wa mutane da bambaɗanci saboda neman kuɗi. To irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka gansu ka watsa musu ƙasa, idan suna roƙo ku watsa musu ƙasa, ba kuɗi za ku watsa musu ba. To kaga wannan duka ladabi ne na yadda idan an cire kuɗi akwai wanda ya cancanta a bashi, akwai kuma wanda bai cancanta ba a bashi. Idan ka bashi ma kana asarar kuɗin ka ne. To sannan daga cikin dokokin da muka ji Allah ya faɗa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka rinka bibiyar abin da baka da ilimi a kai. Kar ka rinka shiga cikin babin zato. Kada ka rinka shiga neman kwakwaf akan abin da bai shafe ka ba. Sannan kuma kar ka rinka magana akan addini ba tare da ilimi ba. Wannan duk yana cikin wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sannan yana daga cikin doka da Allah ya cika da ita, ita ce dokar wato kada mutum ya rinka tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta nuna isa da ƙasaita da izza, da nuna cewa mutum shi ya fi ƙarfin kowa, mutum shi ya isa, kowa ya kalle shi. Wannan alama ce da take nuna cewa wato mutum yana nema ya yi takara da Ubangiji. Domin wannan shine alkibriya, shine nuna isa da ƙasaita. Allah ce shi kaɗai ne yake da nuna isa da ƙasaita saboda ya isa, kuma ya ƙasaita, ya gawurta. Duk wanda ba haka ba kuma ya nemi ya yi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya taka masa, sai Allah ya taka masa burki. Kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki yake taka wa mutane ba abu ne mai sauƙi ba. Ya ce duk wanda ya mutu yana ji da isa da girman kai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙona shi a wuta. Ya ce kai ko gwargwadon ƙwayan zarra kake da shi na tikitin takara da Allah, saboda kana fara girman kai kamar ka je ne ka siyo tikitin kun shiga jam'iyya ɗaya da Allah, shine kaɗai mai jin girma. Kai ma sai ka ji kana jin girma da kai ma ya kamata mutane su gane ka isa, ka ƙasaita, ka gawurta. To ka nemo wa kanka tikitin wato shiga takara da Allah. Kana yin wannan ko ƙwayan zarra ne ka fara, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kuma sai ka shiga wuta. Saboda haka wannan ita ce ayar da ta ƙare dukkan waɗannan ayoyin, saboda sauƙin kai da ƙasƙantar da kai shi zai sa in an yi wannan wa'azin ka yarda ka ji. Girman kai shi zai sa ko an faɗa ba za ka daina ba. Girman kai da jin isa shi zai sa duk abin da aka ce haramun ne, walau kana inda rabbika makruhan, ko da abun ya zama abun ki a wurin Ubangiji, kai in dai baka ki to ba za ka yi ba. To kai kuma ka isa ka yarda ko kar ka yarda saboda girman kai. Amma in kana da kaskantar da kai, to ka san Allah ne ya isa ya sa ko ka yarda ko baka yarda ba sai ka bi. To shi yasa Allah sai ya tara su sai ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika. Duk abin da kaje an faɗa ɗin nan, laifinsa da muninsa a wurin Ubangijinka makruhan, abun ƙi ne. Kuma duk wanda ya yi wa Allah abin da Allah yake ƙi, to shi kuma zai ga abin da yake ƙi shi ba. Idan ko kuka haɗa da Allah, Allah ya ce ka yi abin da kake so, ni ma zan maka abin da nake so. Ka yi abin da bana so, kai ma zan maka abin da baka so. To ka san haɗuwar ba za ta yi kyau ba, gaman ba zai yi kyau ba. To shine Allah ya cika da cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi da shi na daga hikima. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani hikima ne. Yasin wal Qur'anil Hakim, Alƙur'ani mai cike da hikima ne. Kuma duk abin da Allah ya faɗa a cikin hikima ne. Shi yasa duk abin da ka ji Allah ya ce kar a yi, zaka ga dama a hankali ya dace kar a yi. Duk abin da Allah ya ce a yi, zaka ji dama a hankali ya dace a yi. A cikin abubuwan da muka karanta na cewa kar a yi, akwai wani abin da a hankalinka zaka ga kamar kai nan bai dace a ce an hana ba, akwai shi. Akwai kuma abin da zaka je Allah ya ce a yi, sai ka ga kai da Allah ya ce kar a yi nan da ya fi, babu ko ɗaya. Saboda duk abin da Allah ya faɗa na doka yana cike da hikima, kuma hukunci ne daga Ubangijinka. To shi yasa Allah ya haɗe su da cewa kar ka ɗauka dokar wani ce. Zalika mimma auha ilaika rabbuk, dokoki ne na Ubangijinka. Kuma dokoki ba waɗanda suka zo kai tsaye ko aka cafke su ko aka haɗiɗiye su ta hanyar mafarki ba. Auha ilaika rabbuka, ta hanyar wahayi suka zo. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wai cika da wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kar ka sanya wa Allah wani abun bauta daban wanda ba Allah ba. Kar ka haɗa kowa da Allah a cikin bauta. Idan kai haka ka yi abin da ake ce shirka. Idan ko kai shirka, fatulqa fi jahannama, za a yi jifa da kai, za a yi majajjawa da kai, za a yi wurgi da kai fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Kuma idan aka jefar da kai, za a jefar da kai ne a matsayin wato maluman madhura, kana matsayin abin zargi kuma kana matsayin tsinanne wanda aka kore shi daga rahama, bi ma'ana matrudan minar rahma, muba'adan minar rahma, wanda yake nesa da samun rahama. Wannan abin da Allah ya cika shine abin da Allah ya buɗe duk waɗannan ayoyi da shi. Na faɗa a lokacin da muka fara waɗannan ayoyi cewa a cikin karatu na ƙarshe zai zama a nan ne za mu yi ɗauraya akan muhimmancin da ya sa Allah ya fara waɗannan dokoki guda 25 da maganar kar a yi shirka, kuma da ya zo ƙare su ya sake cikawa da kar a yi shirka. Kuma kowane abu na doka a cikin nan ƙwaya ɗaya ya faɗa sai ya wuce, amma da ya zo magana a kan shirka shi sau uku ya maimaita. Dokar farko ita ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Doka ta ƙarshe sai sake faɗan wannan jumlar wala taj'al, can la taj'al, nan kuma ya sake ce kuma fa ka ji kar ka yarda ka sanya wa Allah wani abun bauta daban. Sannan sai wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Sau nawa kenan? Sau uku. Duk sauran idan Allah ya faɗa yana ƙara ƙarfafa akan ita doka guda ɗaya ce sai a wuce ta. Amma dokar da ta shafi shirka doka ce da ita a cikin harka ta addini doka ce mai jan layi wanda ita babu sassauci a cikinta. Ya ‘yan uwa, mu kiyaye duk inda Allah yake magana akan shirka. Babu wata doka da Allah ya nuna cewa ba wasa a cikinta akan kowa. Idan na ce kowa ina nufi har da annabawa. Idan na ce kowa ina nufi har da mala'iku.
Babu wanda Allah ya sassauta masa akan maganar shirka, ballantana mu da ba mala'iku ba, ba annabawa ba, ba sahabbai ba, ba waliyai ba. Waɗanda suka fi kowa matsayi a wurin Allah su ne annabawa sai mala'iku. Amma ko su babu wanda yake wasa idan an zo maganar tsarkake Allah akan bauta. Ko da cikin annabawa waɗanda suka zama sun fi kowa fada a wurin Allah, lan yastankifa al-masihu Isa ibn Maryama an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Babu wani daga cikin annabawa ko daga cikin mala'iku da zai ji kyamar a ce ya kaskantar da kansa gaba ga Allah shi kaɗai. Duk wanda kuma ya ji kyamatar haka ko ya ji girman kai akan haka, to lallai sai Allah ya tara su kuma sai ya musu abin da ya faɗa a cikin wannan ayar, fatulqa fi jahannama, sai Allah ya sa shi a jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya hana abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani, amma babu abun da ya hana kamar shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa mutum ne mai sauƙin al'amari, kuma duk abin da yake da sauƙi zaka ga manzon Allah ya sauƙaƙa shi. Amma mutanen da aka tayar musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, Qurayshawa, mushrikai na zamaninsa, sun gane cewa baya sassauci akan wannan, shi yasa duk faɗan da suka yi da shi akan wannan ne ba akan sauran ba, saboda yana sassauci a cikin sauran, amma a wannan duk sassaucin nan nasa baya yi. Shi yasa kaji an yi faɗa mutumin da suke ce masa al-amin, mutumin da suke ce masa as-sadiqul masduq, mutumin da suke ce masa ma jarabna alayka kadiban, ba mu taɓa ji kayi ƙarya ba, mutumin da suka shaida cewa a cikinsu ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa taimako, ya fi kowa zumunci, ya fi kowa alkhairi, amma suka taru suka yi faɗa da shi, suka ce ko dai su kulle shi ɗaurin rai da rai, ko su kore shi a garin, ko su kashe shi, ya daina wannan tsananin. Ya ce wallahi ba zai daina ba. Ashe wannan abun ba abun wasa ba ne. Kuma wa'azinsa na farko ranar da ya fara yin wa'azi a gaban jama'a, ya tara jama'a, shi ne akan kar a yi shirka. Wa'azinsa na ƙarshe da zai bar duniya shi ne kar a yi shirka. Ranar da ya fara wa'azi cewa ya yi wa mutane, ya ku dangina, ya ku ‘yan uwana, ku ceci kanku daga wuta, domin ba zan iya amfanar muku da komi ba a wurin Allah. Kowa ya bauta wa Allah shi kaɗai, kar ya haɗa shi da abun tarayya a cikin bauta. Sannan haka kuma da ya zo barin duniya, yana daga cikin wasiyoyinsa na ƙarshe shine ku kaɗaita Allah, ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Kar ku bar bautar gunki kuma ku zo kuna bauta wa kabarina. Kar ku mai da kabarina ya zama wurin bauta. Sai ya zama tun daga kan tauhidi da ya fara a ranar farko wa mutanen da ba musulmi ba, haka ya ci gaba da magana akan tauhidi wa mutanen da suka musulunta, yana ƙara jaddada musu cewa kar su yi shirka da Allah. Kuma tun daga kan kar a yi shirka da Allah da wani, har kuma kar a zo a yi shirka da Allah da shi kansa. Shi yasa duk mutumin da ya fahimci asalin haƙiƙanin saƙon Alƙur'ani, ya kuma fahimci haƙiƙanin fiƙihun waɗannan ayoyi, zai gane cewa kullum saƙon in dai za ka yi wa'azi kuma za ka yi da Alƙur'ani ne, fa zakir bil Qur'an, to ka yi magana akan a daina shirka, kuma ka tsoratar da mutane akan wannan, domin duk abin da za ka gaya wa mutane bai kai wannan amfani ba. Kuma Allah bai turo annabawa saboda su koya wa mutane sallah da azumi da aikin hajji da ba da zakka da sauran waɗannan abubuwa na furu'an addini ba kawai. Babban abin da Allah ya turo annabawa da shi shine su ce wa mutane kar su yi shirka, su ce wa mutane su yi tauhidi. Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, dukkan al'umma mun tura musu manzo. Ai abin da suka koya wa mutane ba iyaka tauhidi ba ne, amma sai Allah ya ce ani ibudullaha wajtanibu taghut. Shi kawai Allah ya faɗa a nan saboda shi yafi masa muhimmanci.
Ai sauran annabawa wa kana ya'muru ahlahu bis sala, suna koyar da sallah, waz zaka, suna koyar da zakka. Ai cikin annabawa akwai waɗanda suka hana abubuwa na haram, sun ce auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ai cikin annabawa akwai waɗanda suka hana abubuwa na laifuffuka, atatuna dhukrana minal alamin. Amma duk wannan ba shine ba, sai Allah ya tara ya ce babban muhimmin saƙon shine kar a bauta wa wani wanda ba Allah ba, kar a yi shirka, kuma a tsarkake bauta zuwa ga Allah. Babban dalilin da yasa aka tsananta akan wannan shine duk abin da aka ce a yin nan ta yiwu a samu wanda bai yi ba kuma ya shiga aljanna. Tun daga kan sallah har zuwa ƙarshe ana iya samun wanda bai taɓa yi ba kuma ya shiga aljanna, amma ba za a taɓa samun wanda yake shirka kuma ya shiga aljanna ba. Idan ka zo ka samu mutum yanzu sai ka ce da shi ina kiran ka zuwa ga bid'ayatul islam, aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta. Sai ce menene musulunci? Sai ka ce musulunci shine ka bar addinin da kake yi na bautar wani wanda ba Allah ba, ka yi imani da zaka kaɗaita Allah shi kaɗai a cikin bauta. Ya ce na ji wannan. Sai me? Sai ka ce ka shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne. In yana so ya musulunta, in ka tsaya a nan ya isa ko sai ka ce masa ka tsai da sallah, sai ka ce masa ka ba da zakka? Yana yarda da wannan yayi me? Ya musulunta. Sai ya ce to na yarda. Sai ka ce to ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya faɗa. Ka ce ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ya faɗa. Kana gama faɗa sai mota ta zo ta buge shi sai ya mutu. Ina zai je? Zai je aljanna wallahi, idan daga cikin zuciyarsa da harshensa duka wannan kalmar shahadan ta tabbata. Ya taɓa sallah? Ya taɓa zakka? Ya je hajji? Duk wannan abubuwan bai yi ba kuma zai shiga aljanna. Saboda ya mutu ya yarda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah, kuma bayan ya faɗan bai yi abin da ya rusa wannan ba. Amma bayan ya gama faɗa, kafin a zo ya mutu sai ya ce kai, amma fa akwai abu guda ɗaya. Sai ka ce menene abu guda ɗaya? Sai ce na yarda da duk wannan, amma idan na zo zan bauta wa Allah, na yarda duk komai zan yi, amma addu'a idan na zo akwai wani da nake ji cewa duk lokacin da zan yi addu'a sai na faɗi sunansa, wannan kan zan ci gaba. Kafin ka gama gyara masa sai aka zo aka buge shi sai ya mutu. Wallahi ya mutu a kafiri. Saboda Allah ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Saboda haka babu wani abun da zai iya sa a ce mutum yana musulmi na gaske sai idan ya yarda da tauhidi kuma ya rabu da shirka. Duk wani abu wanda ba wannan ba bai kai wannan muhimmanci ba. Shi yasa kaje Allah ya fara da shi kuma Allah ya ƙare da shi. Sannan duk abubuwan da Allah ya faɗa a bayan kuji, ya ce a cikinsu akwai azaba, ya ce a cikinsu Allah zai yi fushi, ya ce za ka yi asara, ya ce za ka zama madmuman madhura, amma baka ji sunan jahannama ɓaro-ɓaro ba sai a nan ƙarshe wajen wala taj'al ma'allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Ita kan wuta ce take ci balbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin wa'azinsa yana cewa mutane ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyaye abubuwa guda bakwai masu aukawa da mutane a cikin wuta. Na farkon su shine al-ishraku billah, ku yi shirka da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Jabir dan Abdullahi a cikin sahihu Muslim, ya ce man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya haɗu da Allah bai taɓa yi, baya yi wa Allah shirka, baya haɗa Allah da kowa a cikin bauta, zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani a cikin bauta zai shiga wuta. Kamar yadda wannan ayar ta faɗa. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu daban ba wannan ba, to da ba abin da wannan ayar ta faɗa yake faɗa ba. Amma shi abin da ayar ta faɗa haka shi ma ya faɗa, saboda ya ce fatul kafi jahannama, za a jefa ka a wutar jahannama. Duk malaman da kuke ji suna wa'azi suna ce a bar abu kaza shirka, waɗannan su ne asalin malamai magadan annabawa.
Duk malaman da kuke ji suna tsanantawa akan kar a haɗa Allah da kowa a cikin bauta, suna ce abin da su wane da wane da wane suke cewa ɗin nan haƙƙin Allah ne, a bayar Allah shi kaɗai. Waɗannan su ne magadan annabawa. Duk waɗanda ba su ba, ba magadan annabawa ne, magadan shaidanu ne. Ku riƙe Allah shi kaɗai, ku riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Wannan shine saƙon Allah kuma shine saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya gaya muku wani wanda ba Allah ba, akwai wani abu a wurinsa shi ma wanda Allah ya rage ya bashi, ƙarya yake yi, wallahi zai hana ku daga hanyar Allah ne. In kuma ka bi shi, fatulqa fi jahannama maluman madhura, za a jefa ka a jahannama kuma ba zai iya hana a jefa ka ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin wa'azinsa ya riƙa ce ma mutanensa, ya ce ni fa ba zan iya hana Allah ya maka komi ba idan ka mutu kana shirka. Haka ya ce wa Al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib, babbansa, dan uwan mahaifinsa. Da ya gama sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, ya Fatimatu yar Muhammadu. Akwai wanda manzan Allah ya nuna yana so a duniya sama da Fatima? Ya ce hiya bat'atun minni, ya ce ita tsoka ne daga jikina, wani ɓangare ne nawa, amma ya ce mata an ƙidi nafsaki minan na, ki tserar da kanki daga wuta ta hanyar karki yi shirka, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. In aka je gaban Allah akan maganar shirka da tauhidi, ba zan iya amfanar miki da komi ba. Don Allah da wasa manzon Allah yake wannan? Dukkan annabawa saboda tsananin tsoron maganar shirka za su yi addu'a su ce Allah ka tsare ni da shirka, Allah ka tsare zuriya ta kar su yi shirka. Annabi Ibrahimu alaihi salam, Allah ya ce yana yin addu'a yana cewa rabbi ja'al hadhal balada aminan amma wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka sa wannan birni ya zama gari ne mai aminci, amma Allah in za mu zauna da ni da zuriyata a garin ko waɗanda za su biyo baya a garin, Allah ka tsare mu kar a yi shirka, saboda duk alherin da aka yi zai rushe idan akwai shirka. Allah ka nesantar da mu kar mu bauta wa gunki. Wannan kuma ita ce wasiyar da ya bar wa ‘ya'yansa da jikokinsa, wa wasa biha, bi ma'ana bi kalimatin tauhid, bi kalimatin islam. Wannan kalmar ta idh qala lahu rabbuhu aslim, wa kalimatul islam hiya kalimatut tauhid. Ita ce wasiyar Annabi Yaqubu ga ‘ya'yansa wanda ya gada daga babansa da kakansa akan cewa in dai za ka yi magana to wa ‘ya'yanka da masoyanka da maƙotanka da almajiranka, farkon maganarka ita ce jama'a kar ku yi shirka ga Allah. Duk malamin da kuka ga bai damu da ya rinka magana akan kar a yi shirka ba, to wannan ba malamin Allah ba ne, ba malami magajin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna babban haɗarin da yake cikin shirka shine zaka tara aiki, ka tara aiki, ka tara aiki, wallahi idan a ƙarshe ka yi shirka, to duk aikin da ka yi Allah zai ce baya so. Babban abin da zaka ɗauka na misali shine abin da Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa duka, kuma sai da Allah ya riƙa musu wahayi ɗaya bayan ɗaya. Ya ce walaƙad uhiya, na rantse tabbas an yi wahayi ilaika wa kai, wa kenan? Ilaika, zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, da annabawan da suke gabaninka dukkan su sai da na musu wahayi, na ja musu kunne, na ce musu la in ashrakta, wallahi sai da Allah ya sake rantsuwa, banda ya ce laqad wallahi, nan kuma ya sake cewa la in wallahi, da za a ce, kaga ai ba zai yi ba fa, amma ce da za a ce ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, sai sake rantsewa ya ce wallahi da sai aikinka ya ɓaci. Yanzu in nace in tambaye ku ka kwatanta yawan aikin lada na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinka zai iya kwatanta yawansa? Ka tuna da yawan ibada da ya yi shi a cikin shekaru 23 tun daga ran da Allah ya bashi annabta. Ka tuna da tun daga ranar da ya bar duniya yau fati zuwa yau, mutane nawa ne a duniya suka bauta wa Allah da koyarwarsa? Dukkan wata bauta da wani yayi na neman lada, idan Allah ya baka package din, sai Allah ya ɗauki irinsa kuma ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya koya maka.
Saboda haka yawan aikinsa yawan aikin duniya ne gaba ɗaya. Ba shine ba a taƙaice? To Allah ya ce da za ka yi shirka sai duk wannan ya ɓaci. Wala takunan ya sake rantsewa, rantsuwa nawa kenan? Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Kuma wallahi da sai ka zama cikin masu asara. Yanzu wannan jan kunne a ce ana yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irinsa, kai kuma ka ɗauki maganar da wasa. Kuma ana magana akan shirka sai ka riƙa jin wani iri, kana jin ranka yana ɓaci, da ba irin wanda ya kamata ba, ya kamata a yi wa'azi akan haɗin kai ne. Wani haɗin kai kuma? Ai ba a zuwa maganar haɗin kai sai an haɗu akan Allah shi kaɗai. Duk duniya ba wanda yake son haɗin kai irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya zama abokin gaban mutanen nan, duk sonsa da haɗin kan nan sai da aka yi yaƙi, sai da ya zama ya riƙa yaƙar su, suka riƙa yaƙarsa, suka masa rotse, suka karya masa nan, suka fasa masa can. Duk wannan saboda ya ce a daina shirka. Ba wai saboda ya ce musu su daina sata, su daina zina, su daina wace, ba shine damuwarsu ba. Wannan abun shine damuwarsu. A ja'alal alihata ilahan wahida, wai za a mai da Allah ƙwaya ɗaya. Jama'a mun fahimta? Ba wani sako da yafi wannan muhimmanci. Ku tattare dukkan abin da muka karanta tun daga farkon shekarar nan zuwa abin da muka karanta a baya, zuwa abin da za mu tsaya, ko in Allah ya ba mu tsawon rai za mu ci gaba, dukkansa sadaukarwa ne akan wannan karatu. Wannan karatun shine mafi muhimmanci, kuma a kai ne muke so Allah ya rubuta, ya zama shaida, ya sa masu shaida su yi shaida cewa mun yi kira zuwa ga hanyar Allah shi kadai, kuma mun ce a bauta wa Allah a kaɗai ta shi, kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.